الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wa salam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakpuri ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a darasi na 20 da nawa, 27, a cikin tarihin gwagwarmayan da kakan manzon Allah Abdulmuttalib ya yi wajen tabbatar da mutunci da martaban gidansu, wanda hakan shimfiɗa ne ga annabcin Annabi Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tunda hannun kakan annabi ne Allah ta'ala ya sake bayyana rijiyan Zamzam, kuma a hannun kakan annabi ne Allah ta'ala ya kare rusa ɗakin Ka'aba a lokacin da Abraha ya yi yunƙurin rusa ɗakin Ka'aba. Mala ya ce wa kulasatu sani, anna Abraha bin Sabba, lalle Abraha ibn Sabba al-Habashi, Abraha shi ba Habashe ne, lokacin da ya yi yunkuri ya zo zai rusa ɗakin Ka'aba. Kuma wannan ba Habashe ɗin turo shi aka yi ya yi jagoranci a ƙasan Yemen. Kusan a can baya mun karanta, Habashawa sun zo sun taɓa mamaye ƙasan Yemen, suka yi mulki suka yi sarauta. Saboda haka Abraha ɗin nan mutumin ƙasan Habasha ne, amma yana shugabanci a ƙasan Yemen. Shi ne anna'ibul am alin Najashi alal Yemen. Shi ne babban wakilin sarki annajashi a ƙasan Yemen. Kuma sarki annajashi shine sarkin Habasha. Kamar yadda aka samu Kaisar jagoran Rumawa ko sarkin Rumawa, aka samu Kisra shine sarkin Farisawa, aka samu Muƙauƙis shine sarki na ainihin Misra ko Iskandariya. Na'am. النائب العام عن النجاشي على اليمن لما رأى العرب يحجون الكعبة, lokacin da ya ga Larabawa suna zuwa aikin haji ga ɗakin Ka'aba. Me ake nufi da aikin haji? Me ake nufi da hajja ya hujju hajjan? Shine yawan ziyartan waje. Yawan ziyartan waje, aje a dawo, aje a dawo. Yasa aka ce alhujjaj masu kaiwa da komowa, tunda in ka tafi aikin haji ba waje ɗaya zaka zauna ba, a wurare daban-daban ne ake ayyukan ibada. To yadda ya ga mutane suna ta tunkuɗuwa suna zuwa ɗakin Ka'aba, su kuma addinin su nasaranci ne. Su kuma masu tunkuɗuwa su je ɗakin Ka'aba a lokacin sun sake addinin Annabi Ibrahim, tunda dama ɗakin Ka'aba tana cike da gumaka ne a lokacin, kun ga wato mushrikai ne. To da ya ga haka, bana kanisatan kabiratan bi San'a, sai ya gina babban coci a San'a, ya gina babban ɗaki, ya yi masa ado, ya cika shi da kayan alatu. Shi yasa ba a so masallatan musulunci a rinka sanya musu waɗannan kayan alatu. Duk da kasancewa wasu malamai suna ganin a yi haka don a kawar da tunanin Waɗansu ƙauyawa, to ƙauyawa su rinka zama ƙauyawa kenan, ba za a karantar da su ba? Ai ko da Allah ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasuli. To ai da ya bayanin halin su gradually ana karantar da su za su fita daga cikin ƙauyanci. Kuma annabi ya ce wa man umirtu bi tashyidil masajid. Saboda haka kuɗaɗen da za a kashe wajen kyalle-kyallen abubuwan kyale-kyale a masallaci, a inganta masallacin yadda za a gina shi mahadika ture, abin da ya kamata yi kenan. To saboda haka shi ya yi kaman ɗakin ibadansa kanisa, kanisa da Hausa coci, shine kanisa, jam'in kana'is, kabiratan bi San'a, a San'a, wannan San'a'ul Yaman. Sai dai kamar yadda suke faɗa, asalin San'a wato akwai guraben wajen ƙauyen wajen, mutane sun zakuɗa sun canza sun ɗan matsa, to amma duk da haka sunan yana nan. Kamar yanzu idan ka je Misra za a ce maka ga asalin Misra nan, ga kufayin mutanen, amma sai aka tashi saboda ko dalilin ruwa ko wani abu rashin ruwa ko wani abu makamancin wannan. In an zo Azare ma, ina ne asalin garin Azare? Yayi ko ina? Tunda kafin a zo a zauna, ai ba a zo nan Azare aka zauna ba, sai da aka zauna wani wuri tukuna, sannan sai aka dan zakuna ko? To haka ne. Sana'ul Yaman. Wa arada an yusrifa Hajj al-arabi ilaiha, yana son ya juyar da aikin hajin da Larabawa suke zuwa ga ɗakin Ka'aba ga wannan sabon ginin da ya yi. Alhali shi bai sani ba, ɗakin Ka'aba ɗaki ne na Allah. Yadda Allah ya shuka abinsa, haka kuma ya shuka ɗakin a cikin zukatan mutane. Ko ɗan boko ne ya kai bokonsa ya kai boko. Comrade ko? Shi ne wani riƙaƙƙen ɗan boko murɗaɗɗe, comrade ko? Ko in dai musulmi ne ya samu kuɗi to za ka ga yana son sa ya je ɗakin Allah. Ba wai yana tunanin zai je Amerika ko Ingila ba. Tunda in ka fara samun kuɗi na farko wajen da ya fi maka ma sauƙi ka je shi ne ɗakin Allah. Saboda haka zai so a ce ya je ya ga ɗakin Allah, in ya dawo ku kira shi Alhaji ko kar ku kira shi Alhaji, shi dai kwamar da ya je ɗakin Allah ya dawo. Shi yasa ɗakin Allah, Allah ta'ala ya riga ya sanya shi wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna, wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, masabatan ay marji'an lin-nasi wa amna, marji'an din har cikin zukatansu, har cikin zuciyansu. Yasa duk wanda ya kuɗi har ya tafi bai tafi aikin haji ba, yana da damuwa. Akwai damuwa. A ce ka yi kuɗi baka je aikin haji ba, baka je ka ga ɗakin Ka'aba ba. Kuma duk wanda ya je sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, in shekara ta zagayo sai hankalinsa ya tashi. Ga sunan muna tare da su. Ko ba gaba ne? Yawwa. Wallahi kuwa. To ko mu ma da muka je ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, in dai shekara ta zagayo sai hankalinmu ya tashi, bari in jiyo kaina. Duk yadda za a yi mutum zai bi domin saboda ya samu kujerar nan. Saboda in ka je ɗakin Ka'aba, ka ga ɗakin Ka'aba, za ka samu kwanciyar hankali da natsuwa na musamman. To shi bai san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shuka haka a cikin zukatan mutane ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wai kafin fa zuwan musulunci ne wannan, tun a cikin kafirai, tun da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amikin liyashhadu manafi'a lahum. Wa ala kulli dhamirin, hatta tsomararren raƙumi za ga mutum ya hau ya zo aikin haji. Hatta hanyoyin da suke tsakanin kwazazzabai, an san kwazazzabai ko? Domin a nan babu duwatsu. Ina ganin mutanen nan ba su san kwazazzabai da kyau ba, saboda babu duwatsu da yawa. Hanyoyi a tsakanin duwatsu ba su da daɗin bi.
Don akwai inda za ka hawa, akwai inda za ka gangara. To yana da wahalan sha'ani ko suna da wahalan sha'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ku ga mutane suna tuttuɗowa. To wannan ma sai ka je ka gani da idonka. Dab lokacin aikin haji kaga yadda mutane suke shigowa na gari daban-daban masu halittu iri daban-daban, shine masabatan linnasi wa amna. To amma da yake bai sani ba, shi yana son ya karkatar da zukatan mutane zuwa ga ɗakin da ya gina saboda kayan kyale-kyale. To ana cikin haka, wa sami'a zalika rajulun min Bani Kinana, sai aka samu wani mutum daga cikin kabilan Bani Kinana. Bani Kinana, Kinana ɗin nan yana daga cikin kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wajen 10. To zuriyan wannan wani layi da suka biyo, aka samu wani balarabe fadakalaha, ya shiga ɗakin lailan da daddare, falataka qiblataha bil azra, ya je yayi kashi a ciki, ya shashafa kashin a fiskan ainihin wato inda aka yi kyale-kyale. Kusan yanzu in aka gina masallaci sai a yi wani design, ko da ke design ɗin da ake a gaban masallaci yana taimakawa wa masu media wajen background ɗin. Ko kuma misali mafi sauƙi, yanzu ka je fada inda mai martaba ko mai sarauta yake zama, bayan sa wani irin design ake yi, ba akan yi ado iri daban-daban ba? To kamar irin wannan waje ne shi ya yi haka, alhali ɗakin Ka'aba shi bai da wannan. Tun ɗakin Ka'aba a lokacin ka je ma raina shi za ka yi. Ai a baya-bayan nan ne aka fara inganta abubuwa jikin ɗakin Ka'aba. Mun karanta tarihin shi Abdulmuttalib, lokacin da aka fara sa zinare shine lokacin da ya samu waɗannan algazalai ne, waɗanda aka bitsine su a wilgazalani, waɗanda aka bitsine su a cikin ramin Zamzam. Yanzu kaga rigan da ake sawa ga ɗakin Ka'aba, kiswa na ɗakin Ka'aba shi ma yana da tarihinsa. Amma wannan kofan da aka sa da kyale-kyale, waɗansu suka ce zinaren an cire zinare, domin saboda sai dai kwatankwacin adon zinare. Ya sa kofan za ka ga an sa wato kala na ainihin gold, golden color. To da wannan farin kyallen da ake sawa shi ma akwai tarihinsa, don ihrami ne. In ka ga an sa ran da aka yi ɗaukan ihrami 1 ga watan Zulhijja, sai ga sun ɗora wannan kyalle. To duk wanda ya hango a ko ina yake a duniya ya san cewa an shiga watan Zulhijja, kuma bayan watan Zulhijja za ga an cire kyallen. Ina fata an fahimta. To saboda haka shi wannan balarabe bayan ya yi kashi, sai ya ɗauki kashi, shine al'azira. Al'azira shine kashi na ɗan adam. Sai ya ɗauki kashin sai ya mulka a fiskan alƙibla, wato a gabashin wannan ɗaki, wannan coci da aka gina. Al'azira, akwai al'uzara. Al'uzara. In aka ce al'uzara me kenan? Kusan muna tafiya da larabci ne haka dai ɗan sama-sama. Al'azira, al'uzara. Al'uzara ni ne yake nufi, budurci shi yake nufi. Don kar ka je karantawa ma yara ka ce, falataqa qiblataha bil uzara. To an ɗauko mata kenan an manna wajen. Shine al'azira, shine kashi, al'uzara shi kuma budurci. To na uzuri fa, al'uzur, al'uzur, al'uzuratu. Kowanne da yadda. Nun wannan zal ne, in kun duba za ku gani da zal ake rubutawa. Na'am. To kun ga wannan balarabe da ya zo yi wannan, ai ya gwada ya wulaƙanta abin kenan. Walamma alima Abraha bi zalik, lokacin da Abraha aka bashi labari ya san abin da ya faru. An zo an ga kashi an mulke a gabashin wannan coci. Ya ce a bincika dai. Aka bincika aka samu balarabe ne ya haka. Aka ce balarabe ne ya haka, a bincika wane ne. Aka kamo shi. Ya fahimci manufansa. Shi yasa ku dubi shugabanni na da. Duk lokacin da aka zo wani yayi wani abu, to sai sun matse shi sun san dalili, domin su ɗauki mataki na gaba ɗaya.
Amma shugabannin yanzu ba san wannan ba. Shi yasa shugabanci yake ba su wahala. Amma duk wanda yake aikin intelligence ya san haka. To da aka faɗa masa haka, sara gaizuhu, sai hushinsa ya tashi, hushi irin na sarakuna. Wasara bi jaishin aramram, ya haɗa runduna, babban runduna shine aramram. Adaduhu 60,000 jundi, adadinsu ya kai runduna na mayaka 60,000 ilal Kaaba. Yace zai je rusa ɗakin Kaaba, kowa ma ya huta. Tunda ya riga ya gano dalilin, ya ce to ba kashe ka kawai zan yin abin nan ba, a'a, tun daga ɗakin da ya sa ka kai wannan don a bar, saboda a bar wannan waje da na gina a koma wajen naku, kuma daman nima na yi ne don a bar wajen ku a dawo wajen mu, to zan je rusa wancan ɗaki, yanzu kan na samu dalili. Bai san ɗakin Allah zai tinkara ba. Saboda haka ya tinkari ilal Kaba, zuwa ga ɗakin Ka'aba da rundunan saliya hadimaha, domin ya rusa ɗakin Ka'aba. Waqtara li nafsihi fiyalan min akbaril fila, ya zaɓa ma kansa filan giwa min akbaril fiyala, daga mafi girman giwa, ya ce shi akan giwa zai ringa tafiya. Waɗansu kuma suka ce jagoran babban giwa ita ce jagoran runduna. Su kuma Laraba ba su taba ganin giwa ba, saboda giwa ba ta iya rayuwa a sahara. Idan giwa ta rayuwa a sahara, menene za ta ce? Ai an ce ma giwayen da ya ɗiba suna da yawa, amma kafin su isa wasu sun mutu saboda yanayin sahara. Yanzu Balarabe in ya ga giwa zai tsaya ya ta kallo, sai dai da yake yanzu kawai hanyoyin sadarwa sun yi yawa, zai gani a talabijin. To amma da babu talabijin din, babu satellite, bai taba ganin, duk wanda yake Makka ko Madina bai san giwa ba, saboda ba za su iya zama a wajen ba, saboda sahara. To shi kuma dama idan zai tafi yaƙi giwaye ne suke masa jagoranci, shi yasa ya zaɓi babban giwa ya kama hanya ya tafi. Wa kana fil jayshi, aka ce a cikin rundunan ma akwai tis'a fila, wato ainihin fiyala, akwai giwaye guda 9 ko kuma 13 filan, ko giwaye guda 13. Ya kama hanya ya tafi. Shi yasa duk inda ya je ba shi hanya suke yi, dun ba za su iya tinkara ba, ba san halittan giwa ba, suna tsoro. Kuma giwa don ka harbe ta da kifiya zai shige ta ne yadda Allah ya yi fatan jikinta. Mai yiwa kai ma baka san giwa ba, don na kana ta kallon mamaki. Eh, sai dai a hoto. Eh, wai giwa in za a yanka ta da me yake yanka ta? In za a yanka fatan ta da me yake yanka ta? Ba da ba abun nan ba. Ina jin kuradan ma sai an samu kurada wanda yake da kaifi. An san kurada ko? Ka san kurada? Ka san gatari? Eh, gatari dan ƙarami, gatarin da mahauta suke sassare nama, shi ake kiransa kurada. Shi kaifinsa daban ne. Don an samu wannan ma sai an ta sarawa a cikin fatanta. Ita kuma fatanta ya fi ƙashinta ƙarfi. Kai kuma ɗan adam ƙashinka ya fi naman jikinka ƙarfi, fatan jikinka ƙarfi, ko ba gaba ne? To halittan Allah ce. Na'am. Wa wasala sayrahu hatta balaga al-mugamma. Yayi ta tafiya har sai da ya je wajen da ake kiransa al-mugamma. Wa hunaka abba ajaisha, a wajen ya shirshirya rundunan yaƙin sa. Har yanzu wannan waje yana nan. Bi ma'ana sun sa masa alama, sai dai alamun gine-gine a wajen. Na'am. Wa hunaka abba ajaisha wa hayya afiyala, ya tsara ainihin fiyala su ne abin nan giwayensa, giwa, jam'i ne na giwa. Wata hayya alidukuli Makka, ya shirya domin zai shiga birnin Makka ya rusa ɗakin Ka'aba. Amma kuma ya sanar da mutanen Makka, ya ce abin da ya kawo shi shine zai rusa ɗakin Ka'aba. Duk wanda bai sha gabansa ba, ba ruwansa da shi. Amma duk wanda ya sha gabansa, ya ce a gama da shi. Saboda haka su bar shi da ɗakin Ka'aba. Domin Allah ya sauwake musu wahala ne, shi yasa ya haka. Yasa suka ja suka ba shi waje, tunda ba za su iya tinkaransa ba.
Falamma kana fi Wadi Muhassir, yayin da ya isa Wadi Muhassir bainal Muzdalifa wa Mina, tsakanin Muzdalifa da Mina, kun ga ya tafi dab za a ce kusan cikin garin Makka kenan. Baraka alfilu, babban giwan sai ya kwanta. Walam yaqum, bai miƙe ba, li yaqaduma ila alka'ba, domin ya wuce tinkari ɗakin Ka'aba. Ga hanya nan kai tsaye, saboda a daidai wajen kai tsaye hanyar ɗakin Ka'aba za ka je, ba wata unguwa ba. Wa kanu kullama wajahuhu ila aljanubi aw ash-shamali aw ash-sharq, sai ya kasance wannan giwan aka tayar da shi duk lokacin da aka juyar da shi ila aljanub, zuwa ga kudu, aw ash-shamal ko arewa, aw ash-sharq ko gabas, ya kuma yuharwilu, sai ya tashi da sauri, sai ya ta tafiya domin sauran su biyo shi. Amma an fiskanto da shi ɗakin Ka'aba yadda zai shiga garin Makka, sai ya kwanta. Mai kenan? Eh? Alama cewa yana gwada musu alama, dabba ma wato an gwada musu alama a cikin dabbansu. Eh. Suna fiskantar da shi ɗakin Ka'aba, wa idza sarafuhu ila al-Ka'aba baraka. In suka fiskantar da shi ɗakin Ka'aba sai ya kwanta. Kuma wannan abin da aka gwada ma annabi kenan, dalilin da yasa aka yi sulhul Hudaybiyya kenan. Za mu samu tarihin can gaba. Lokacin da annabi ya yi mafarki, gashi yana dawafi ga ɗakin Ka'aba, ya faɗa masa habbai, sai ya ce su shirya, amma kada a ɗauki miyagun makamai, saboda zai tafi Makka ya yi dawafi ga ɗakin Ka'aba ne, alhali lokacin kuma ɗakin Ka'aba na hannun kafirai, na hannun mushrikai. Amma tun da ya yi mafarki, shi ya fasa ya faɗa masa habbansa, a je kawai, mai yiwa za su bar su. Shine suka haɗa runduna, abin da suka lauka kawai takobi suka lauka saboda kare kai, kamar yadda makiyayi yake ɗaukar mai sanda saboda kare kai. Duk makiyayan da sanda fa ba kai suka kama shi ba, shi ya san inda zai rada maka ya gama da kai, barai da gaske. To amma waɗansu makiyayan yanzu matsorata ne. Yana jin ihu zai gudu ya bar shanun da sandan a hannunsa. To wani ya ce a ko na'am. To lokacin da manzo Allah ya zo ya ta tafiya, ya ta tafiya, su kuma mutanen Makka suka ji labari, suka ce Allan baran ba zai shiga birnin Makka ba. Suka haɗa wawayensu da menene, su ma suka ɗauko runduna suka fito. Aka ce ma annabi sun ɗauko rundunan yaƙi fa. Sai ya ce to ku faɗa mun wace hanya suka biyo. Aka ce ga hanyar da suka biyo. Ya ce to mu muratse mu bar musu hanya, don mu gwada musu ba yaƙi muka zo yi ba. Aka sake hanyar. Lokacin da manzo Allah ya yi zai yi zagaye domin ya yi dabara ya shiga ainihin Makka, yana zuwa Hudaybiya sai raƙumansa ta kwanta. Su kuma wadancan sai suka je ai ya zagaya, to suna ƙoƙarin bari su je su zagayo su taro shi. To shi raƙumansa ta kwanta a Hudaybiya, aka ɗaga ta, in an ɗaga ta an fuskantar da ita hanyar Madina sai ta kama sauri. In an dawo da ita Makka, in ta zo daidai wajen sai ta sake kwanciya. Ya ce kai, suka ce ainihin wannan taguwa ɗin tana ba mu wahala, ta sare. Ya ce ba sarewa ta yi ba, saboda ba ɗabi'anta ba ne. Ya ce habasa ha hafisul fili, abin da ya tare wancan giwan Abraha gabarin shiga Makka da ɗakin Ka'aba shi ne ya tare ta. Ya ce wallahi tun da kuka ga an tare ta to ba za mu shiga ba, duk abin da mutanen nan suka tambaya zan amince. Tun da shi yana amfani da wahayi, ba fahimci maganan da ya faɗa ba. Sai ya ce amma a yada zango a wajen. Ya ce babu maganan shiga Makka, kuma an sanya ihrami, kuma ka'idan ihrami fa in ka sanya ka shiga takunkumi sai ka kai. In dai har ka je miƙati ka cire wannan rigan, ka ɗaura mayafin nan guda biyu, ka ajiye hulanka da komai, to fa sai ka kai, sai ka kai. To ga dalili ya zo. Sai annabi ya ce zai yi aski. Ya ce aje a yi aski a cire, a yi aski a cire, don alaman cirewa kenan. Amma kamar za a rataya shi ne ana bi bashi, tun da matsala ta faru.
Kuma lokacin da za a zo a yi ramako akwai hadaya, tunda already bara aka ɗauko aka lankaya ba a ƙarasa ba. Wani lokaci fikihu yana shiga mana cikin al'amarin tarihin. To, ya ce ya je ya cire, ba wanda ya je cire. Saboda mutane da yawa suna ganin kawai shiga Makka za a yi. Waɗannan rundunan da suka fito ƙaryansu su hana wannan runduna shiga Makka, a yi ta kawai ta ƙare. Annabi kuma ya ce ba za a za kula ba daga wajen. To shine suka yi ta aiko masa wakilai, za mu gani nan gaba, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, da suka aiko Suhailu bin Amru. Aka ce ma annabi sun sake aiko wakili, ya ce wane ne? Aka ce Suhailu bin Amru shine suka aiko. Ya ce to sun sauwake ma kansu. Kun san Suhailu shine sauƙi, ƙaramin sauƙi. Da Hausa daga Sahal ne yayi. To sun sauwake ma kansu. Ya ce shi kan yana da hankali, yana da natsuwa, za mu yi maganan da za mu fahimci juna. To shine aka zo aka kulla ainihin yarjejeniya. Kuma tabbas a wannan shekara annabi bai shiga ba. Ya ce to a je a yi aski, ba a je aka yi ba. Shi yasa shi da kansa ya fito ya ce a yi masa aski. Bayan an masa aski da shawarar matarsa, kaga inda mata kuma suke taka rawan gani kenan, ba ko ina ne ake ture su ba, amma wajen kashe kuɗi a yi taka zanzan da mata ba. To mun kawo wannan bayani ne domin mu kwatanta da wannan, duk da kasancewa za mu samu cikakken bayani nan gaba insha Allah ta'ala. To tun da giwa ta kwanta babu maganar shiga, fa bainama hum kadhalik, suna cikin wannan yanayi, idza arsalallahu alaihim tayran ababil, shine Allah ya aiko musu da tsuntsaye runduna runduna, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsu na wuta, waja'alahum ka asfin maqul, suka sanya su kaman karmami wanda aka cinye aka tattake. Wa kana at-tayru amsal al-qafatif wal balsan, waɗannan tsuntsaye kaman ainihin tsuntsaye ne masu cakkan abu da masu tsinin baki. Albalsan tsuntsu mai tsinin baki, wanda in ya ga abu ya cakke shi zai masa illa sai yayi jini. Ma kulli ta'ir, tare da kowane tsuntsu akwai salasatu ahjar, duwatsu guda uku yake ɗauke da su. Hajarun fi minqari, akwai dutse a bakinsa, wa hajarani fi rijlai, akwai duwatsu guda biyu a kafafuwansa, amsal alhimar, wanda suka yi kama da abin nan ƙwayan gujiya ko kuma gyada ko wake. La tusibu minhum ahadan, wannan dutse baya samun wani daga cikin su illa sarat, face ta narke a jikinsa, ta takatta'u a'da'u, har a wayi gari gaɓoɓinsa suna yayyankewa, wahala ka ƙarshe mutu. Walaysa kulluhum asabat, sai dai ba dukansu ne Allah ta'ala ya aiko musu da wannan bala'i ba, waɗansu daga cikinsu ne aka halaka, sauran kuma aka bar su domin su kai labari. Na ya ce walaysa kulluhum asabat wa kharaju haribin, saboda haka masu giwaye suka fita a guje, yamuju ba'dhum fi ba'd, sashin su suna shiga cikin sashi, wa tasaqatu bi kulli tariq, suka yi ta faɗuwa a dukkan hanyoyi wajen gudu, wa halaku ala kulli manhal, suka halaka a kowane bakin gaci. Wa amma Abraha, amma jagoran su Abraha sarki shi karan kansa kanwan uwar gami, wa ba sallahu alaihi da'a, a take a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala bai halakar da shi ba, amma ya turo masa cuta ta tasaqat aw tasaqatat bi sababihi anamilu, wanda gabobinsa tun daga yatsunsa suka fara faɗuwa, haka yana tafiya a cikin ƙasansa har sai da mutane da yawa suka gaishe suna tausaya masa, kaman ba wannan ne Abraha ba wanda ya tattaka mutane, kaman ba shi ne basarakin nan ba. Ai kaga wannan jarabawa ce, Allah ya sauke. Allah ya sauke. Walam yatil ila San'a, bai isa binnin sa na San'a ba illa wa huwa mislul farad, sai da ya koma kaman dan tsako. Akwai kazan da bata gashi. An san kazan da bata gashi ko? Shine alfara, kaman haka. Mutumin da yake da jiki yake da abun nan ma ya dawo dan feret, in an ce maka Abraha ne ma ba za ka yadda ba. Saboda haka sai da Allah ya wulaƙanta shi.
Wansa da sadruhu an kalbe, hatta ainihin zuciyansa sai da ta zazzage, da zuciyansa da hantansa suka rabu da kirjinsa. Kun ga kenan zazzaga Allah ya masa gaba bayan gaba, sun mahalaka, sannan sai ya halaka. To wannan shine tarihin waɗannan. Ko da yake akwai abin da ya kamata a ce ya kawo, duk lokacin da ya zo ya ce wane ne sarkin Makka? Aka ce jagoran Makka shine Abdul Muttalib. Ya ce Abdul Muttalib, ya ce to a kira masa shi. Su kuma duk sun watse, saboda kafin ya shigo Abdul Muttalib ya tara su ya ce musu to fa wannan abu ya fi ƙarfinmu, sai dai mu roƙi Allah. Sun yadda akwai Allah, duk da gumakan da suke ɗakin Ka'aba sun yadda wato akwai uban ubansu. Da Hausa ko abin da za a faɗa kenan, akwai oga kwata-kwata, sun yadda akwai Allah. Ya ce to mu koma zuwa ga Allah. Don sun hau duwatsu, saboda ba za ka iya hawan duwatsun nan ka yaƙe su ba. Shi yasa asali ma ba a kaiwa farmaki birnin Makka, saboda wuyan sha'anin birnin Makka. Su ma Madina ka kai musu farmaki suna iya barin filayensu su koma su hau kan duwatsunsu, ba za ka taɓa samun su ba. Duk waɗanda suke rayuwa kan duwatsu yaƙinsu yana da wahala, sai idan sun sauko ƙasa ne ake gamawa da su. To don haka sai ce to ya za a yi tun da ba wanda ya zo? Sai aka samu raƙuma da ya ce abin da aka ce ai waɗannan raƙuman garken na Abdulmuttalib ne, ya ce ku kama su, in kun kama su zai zo. Shine aka kama su, yaron da yake kiwon waɗannan raƙuma shine ya je faɗa ma Abdulmuttalib ina yake, ina yake, hau kan dutse ya faɗa masa, shine ya kamo hanya ya zo. To me yasa kuka watse? Ya ce ba za mu iya yakanka ba saboda kafi ƙarfinmu. Eh, to ka suranta kamar wani mai fawa ne, mai mulki ne, kake gwada kasawanka a gabansa, shi kuma ya zai ji? Eh, zai ji ai kaman ya buga kafa ya yi dariya, ya gwada cewa shi ma wani ne. Ce to shi yasa kuka hau duwatsu? Zai ce ƙwarai da gaske. Ce to me yasa ba za ku tsaya ku kare ɗakin ba, ɗakin da daga ko ina ana zuwa, ɗakin ba naku ba ne? Ya ce ba namu ba ne, mu gidajenmu ne namu, amma ɗaki ba namu ba ne. Ɗaki na waye? Ya ce na Allah ne. Ya ce Allah? Eh. Ya ce shi yasa muka bar masa ɗakinsa, shi ya kare ɗakinsa. Mu kuma tunda ba za mu iya kare gidajenmu da ɗakunanmu ba, ya sa muka bar maka fili. To kaga yayi bincike, inda a yanzu ne sai ya ce an dasa bama bamai, shi yasa suka gudu. Kwarai da gaske, tunda yayi bincike da dabara, sai ya ce to kuma yar masa da raƙumansa, daman na faɗa muku, kar ku kama dabban kowa, kar ku taɓa kowa sai wanda ya sha gaban ku. Shikenan ku shirya za mu shiga ɗakin Ka'aba. To shine kuma washi gari sai Allah ta'ala mai ɗakin sai ya gwada musu aya, ba su cimma burinsu ba. To daga baya suka sauko, su suna ganin Allah ta'ala ya kare ɗakin ne albarkacin Abdul Muttalib, kuma hakan ne, saboda inda an halakar da su, tunda shine kakan annabi, to da za a haifi baban annabi balle a haifi annabi, ai ba zai yi ba. Na'am, wannan kenan. Wa amma quraishun fa kanu qad tafarraqu fi shi'ab, kamar yadda muka ambata quraishawa duk sun watse a cikin duwatsu, wa taharrazu fi ru'usil jibal, suka ainihin katange kansu a saman duwatsu, khawfan ala anfusihim, suna tsoro a bisa karan kansu min ma'arratil jay, daga ainihin tartsatsi da bala'i da ƙetar runduna. Falamma nazala bil jaysh ma nazala, yayin da abin da ya sauka ga wannan runduna ta Abraha ya sauka, raja'u ila buyutihim aminin, sai suka dawo gidajensu suka ci gaba da rayuwarsu. Eh, wa kanat hadhihi alwaqa, kun ga wannan waqatul fil, wato ya kasance ne fi shahril Muharram qabla maulidin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An yi wannan abu ne kafin a haifi annabi bi 50 aman, ay bi 50 yawman, da kwanaki 50, au bi 55 yawman, ko da kwanaki 55 inda al-aksari, a wajen mafiya yawan malaman tarihi. Kun ga wata ɗaya da wani abu kenan.
Kusan wata biyu. Wa huwa yutabiqu awakhir Fabrayar, ya dace da ƙarshen abin nan February, aw awai ila Maris, ko farkon watan March, sanata 571 miladiyya. Wato miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 571. Wa kanat taqdimatan, kun ga wannan waqi'atul fil, yadda Allah ya halakar da masu giwaye wanda suka yi niyyar rusa ɗakin Kaaba, shimfiɗa ne fa qaddamaha Allahu, wanda Allah ya gabatar li nabiyyihi, ga annabinsa, wa baitihi, da kuma ɗakinsa. Li'anna hina nanzuru ila Baitul Maqdis, mala ya ce idan mun duba Baitul Maqdis, wato al-Masjidul Aqsa, nara za mu ga annal mushrikina min a'da'illah, mushrikai daga cikin makiya Allah, istaulau ala hadhihi alqibla marratayn, sau biyu suna mamaye almasjidul aqsa, amma ɗakin Kaaba bai yiwu ba, tun daga wanda ya yunkuro. Ko da ma mutum ya je ya yaƙi ya ɗan fatattaki mutane, ba zai iya dadewa ba, dole ka bar ɗakin, saboda ba wani zinarin da zaka je ka samu, babu menene, ɗakin Allah ne zalla, dole ka bar wajen. Tunda akwai waɗanda suka kai hari a yi ko da bayan samun gwamnatin Saudiya, akwai waɗanda suka kai hare-hare ko 1970 nawa ne, gwarai da gaske, sai da aka yi kusan kwana 4 ko kwana 5 ne, sai da Faransa, sojojin Faransa su suka taimaka ma gwamnatin Saudiya, saboda sun shiga sun yi garkuwa da mutane, sai da aka yi ta sa tear gas a cikin ɗakuna da abin nan ɗin ƙarƙashin ƙasa, aka toshe tukuna, saboda wata shari'a ma sai an je lahira. Eh, kawai da alhazai sun riga sun gama abin nan ne, kawai sai suka fitar da bindigogi. Shi yasa yanzu duk yadda kai waƙa je da bindigar roba su kama ka, ayin sun kama kama da bindigar roba kafin a kwato ka, balle bindigan gaskiya. Ko kai sarkin kiwo ne ka je da wuka? Eh, kun zama filata ne, ko ina za ka same shi da wuka. To kar ka kuskura ka je ɗakin Kaaba da wuka. Gobe ka ɗauka cewa a cikin Kaba za ga dabbobi, ga maza wuka, maza wuka. Eh, ai a Makka babu wannan. Dai dokan su ce ma doka ce, ka je ka yanka musu ko kaza ce ka ce za ka yanka a fili, kama ka za su yi. Ko ba birnin Makka ko Madina kadai ba ne, hatta waɗansu abin nan ƙasashe a nan Afirka, ka ce za ka je ka yanka kaza ko ka je ka yanka abin nan, ya kama ka za su yi, sai ka je inda aka ware domin yankawa. Kama ka za su yi su danna maka tara. Ka sayo ragon suna 70,000, ka zo za ka yanka, su kuma su maka tara na 170,000. Eh, to shi yasa dole ka je inda ake yankawa, a yayyanko tukuna, sannan a yayyanka maka ka biya waɗansu su ma sun samu aikin yi, sannan ka ɗebo naman, ba mai taɓa maka naman ka, ka zo gida. Shi din ma yadda za ka dafa sai kai a hankali, yadda muke giggirga tukwane ake dafa abinci shiri daban-daban, to su ba haka suke yi ba. Sauran labari sai ka je. Na'am, to kun ga shimfiɗa ne aka yi domin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma darajar ɗakin Kaaba. Amma idan ka dubi Baitul Maqdis, saboda sau biyu ana mamaye shi. Bainama kana ahluha muslimin, kuma waɗanda yake ma'abuta wajen musulmi ne, amma aka mamaye, kama waqa li Buktunassar sanata 587 qabla al-milad. Kun san kafin milad, haihuwan Annabi Isa alaihi salam shekara 587, an mamaye Baitul Maqdis. Wa Ruman, Rumawa ma sun mamaye Baitul Maqdis a shekara ta 70 miladiyya, haihuwan Annabi Isa alaihi salam da shekaru 70. Walakin lam yatimma istila'u nasara al-Habasha alal Kaaba, amma su kiristocin Habasha ba su samu daman mamaye ɗakin Kaaba ba a wannan lokaci, Wa almuslimuna izzaka, don a lokacin su ne na kusa da Allah, tunda suna addinin nasaranci. Mushrikan Makka kuma suna shirka da gumaka, amma Allah ya hana su karasawa. Eh, yasa wanda ba musulmi ban yana da gaskiyansa, ka bashi gaskiyansa, kai masa adalci. Na'am. Malam ya ci gaba da cewa wa ahlul Ka'aba kanu mushrikin, amma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana Abraha da yake banasare, tunda ai banasare yana da littafi, yana da littafin Linjila, amma Allah ya hana shi karasawa saboda abin da zai yi zalunci ne. To wannan bayani duka yana cikin alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Na'am. Wa qad waqa'at hadhihi alwaqa'a, wannan abin da ya faru ya faru ne fi dhurufil lati, a yanayi wanda ya bulugu naba'uha ila mu'zamil ma'amura, wanda labarin wato zai kai mafi manyan garuruwa almutahaddira waɗanda suka ci gaba izzaka, kuma sai da ko ina suka samu labari ga abin da ya faru. Shi yasa ma Allah ta'ala bai halakar da su gaba ɗaya ba, ya bar waɗansu suka kai labari domin su kai ma ‘yan uwansu labarai. Falhabasha kanat laha sila qawiyya bi Ruman. Habashawa suna da alaka mai ƙarfi da Rumawa saboda addinin su ɗaya ne. Wal Furd, amma Farisawa a lokacin la yazaluna lahum bil mirsad, su kuma suna gefe masu bautan wuta ne a lokacin, su kuma suna gefe suna neman su mamaye wannan addinin. Yataraqqabuna ma nazala bir Ruman wa hulafa'ihim, kullum suna sauraron abin da zai fada ga maƙiyansu da waɗanda suke tare da su. Walidhalika, saboda haka sur'ana ma ja'at al-furs ila al-Yaman, nan da nan sai Farisawa suka zo ƙasan Yemen ba'da hadhihi al-waqi'a, bayan abin da ya faru cikin alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ya faru. Kun ga kenan wato sun tsinkayi wani abu, suka ce tunda suka kai farmaki aka yi musu kace-kace har sarkinsu ya wulaƙanta, to yanzu mun samu kafan mu je mu yaƙe su. Kuma suka yaƙe su. Shine Allah ya dan gutsuro mana labarin, ya ce yaƙin su bai kare ba. Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wa hatani ad-dawlatani, waɗannan manya-manyan dauloli guda biyu, wato da Farisawa da Rumawa, kanata tumathilani al-alam al-mutahaddir, su ne suke wakiltan ci gaban duniya fi zalikal waqt a wancan lokaci. Su ne manyan ƙasashe guda biyu. A yanzu kuma akwai America, akwai na akwai Russia, tunda ta gagari kowa. Eh, akwai Russia, ga America ga Russia. To haka ma a da aka yi Farisawa da Rumawa. Fa hadhihi alwaqa'a, kun ga wannan yaki, lafatat anzar al'alam, ya juyo da ganin duniya, wa dallatu ala sharfi baitillah, wanda ya gwada ma duniya girman ɗakin Allah. Tun da man daɗin wannan littafi shi idan yana ba da tarihi to yana fitar da darussa. Mutane wani lokaci suna son su ji tarihi ne kawai, amma ba za su ɗauki darussan da yake ciki ba. Eh, wani kace ya fitar ma kawai ba zai fitar ba, to shi yasa yake fitar mana. Wannan ai duk nazari ne. Allah ya yi haka ne saboda zuwan bayyanan Annabi Muhammad tare da Alkur'ani. Don ka gane haka. Ba wai cikin ruwan sanyi ne musulunci ya zo ya mamaye duniya ba. Eh. Wa annahu huwa alladhi safahu Allah litaqdir. Kuma wannan ɗaki shine Allah ya zaɓa da kansa domin a tsarkake. Duk wanda ya ce zai taɓa shi Allah ba zai bar shi ba. Fa idan yayin nan law qama ahadun min ahlihi bi da'awan nubuwa, da za a ce ga wani daga cikin mutanen wannan ɗaki na Kaaba na Makka ya zo ya ce shi annabi ne, to kana zalika huwa ainu ma taqtadihi hadhihi alwaqa. Mala ya ce wannan shine ainihin abin da ake son a fahimta na sakamakon alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, cewa akwai addinin Allah zai zo, annabin Allah zai zo, da littafin Allah zai zo. Duk wanda ya ce zai faɗa da su ba zai kai labari ba. Wa kana tafsiran, saboda haka wannan fassara ne lil hikmati al khafiyya, ga hikima boyayya, allati kana fi nusratillah, wato wanda ya kasance a cikin nasaran da Allah ya bayar lil mushrikina, ga mushrikai, wato didda ahlil iman, sabanin waɗanda suka yi imani, bi tarikin ya fuku alamal asba, ta hanyar da yake wato ya ƙetare duniyan sababi, abin sai ya kulle maka kai. Saboda me? Saboda su waɗannan da suka taso kiristoci a lokacin addinin su shine karfafe, amma da yake zalunci za su yi, sai Allah ya hana su karasawa. Su kuma masu ɗakin Ka'aba sun riga sun ɓata ma addinin, sun sanya gumaka, su shirka ma suke yi. Ai waɗancan a lokacin ba sa shirka. Amma sai Allah ya kare ɗakinsa, ya kare, ba kare gumaka ya yi ba, ya kare ɗakinsa ne. Kuma dama akwai tsarin da Allah ya yi, ba wanda ya isa ya dagula tsarin Allah, shi yasa Allah ya halakar da su. Akwai tsarin sa boyayye wanda ba wanda ya sani. Na'am. Wa kana li Abdul Muttalib, to bari mu koma kan Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdul Muttalib ya kasance yana da asharatu banina. Allah ya baki yaya goma, goma ko 10. ‘Ya'yan su ne Al-Harith wa Zubair. Kaga mu ma mun ci gaba. Yawwa, ga mai sunan mu nan mun ci gaba. Wa Abu Talib wa Abdullah wa Hamza wa Abu Lahab wal Gaidaq wal Muqawwim wa Dirar wal Abbas. Kun ga mun fara shigo sunayen da za mu ta maimaita su, saboda Abu Talib ya yi suna ƙwarai da gaske, kusan a cikinsu kakaf gaba ɗaya shine wanda ya goye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda mahaifinsa ma bai san shi ba, ai mahaifinsa bai san shi ba. To ga Hamza, shi ma baffan annabi ne. Za mu karanta yadda aka yi musulunta. Ga Abu Lahab, yadda aka yi fama da shi. Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tabba, ai na kusa kusa ne. Wal gaida, dama wannan akwai saɓani akan sunansa shi ma. Wal muqawwim wa dirar wal Abbas, sai kuma Abbas, wanda shi kuma kusan sa'a yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babbansa ne kuma sa'a. Ana samun haka ko? Wani lokaci ma ana haifa maka, sai a haifa ma, sai ka riga babbanka zuwa duniya. Ana samu ko? Ana samu. Amma fa wannan ni ina ganin auren da ne fa. Auren da ne irin wanda suka yi aure suna da shekaru 15 ko kafin su cika shekara 20. Kuma Allah ta'ala ya musu tsawon kwana, mutum ya kai shekara 70, 80. Kaga mai 75 matarsa ta haihu. To in ya zo zai ja ku sallah zai ce ku daidai, zai ba da sanarwa ne koya. A ba da liman nake yi ba fa. To duk wanda Allah ta'ala ya kaddara irin tsawon kwanan nan, to sai kaga a dangi shi ma wancan, sai kaga an haifa maka ko baffa baya, ko an haifa maka ɗa ma kafin ka zo. Kusan duk haka muka samu. Akwai waɗansu ‘ya'yan ‘yan uwanmu ne, yayinmu na farko-farko. Akwai wani yayanmu na farko kusan yayi jika da mu, kuma yaya ne. Da wani lokacin haka zo sai ya ce, ai kai kaman ina kai kanin wane ne, ce wane fa ɗana ne fa, ko wane fa jika na ne, wane jikanka, sai ta tunani ta ina. To tun kafin ka zo ne aka haifa maka, aka haifa maka ɗa, aka yi maka jika, ko aka haifa lokacin da ake haihuwanka lokacin aka haifi jikanka kai ma. To Allah ya daidaita mana al'amura. Wakila kanu 11, aka ce Abdul Muttalib ‘ya'yansa 11 ne, fazadu waladan, suka ƙara wani ismuhu Qusam, sunansa Qusam. Wakila aka ce kanu 13, sai da Allah ya baki ‘ya'ya maza 13. Fazadu Abdul Ka'aba, a cikinsu akwai Abdul Ka'aba Wa Hajalan, da Hajal. Wa qila inna Abdul Kaaba huwa al-Muqawwim, aka ce Abdul Kaaba shine al-Muqawwim, wa Hajal huwa al-Gaida, Hajal shine Gaida. Wa lam yakun min auladihi rajulun ismuhu Qusam, aka ce a cikin 'ya'yansa babu Qusam, amma dai waɗanda muka ambace su a sama su waɗannan shahararru ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ya samu 'ya'ya 10 ko 11 ko kuma 13 maza zalla. Wa ammal banatu, amma 'ya'ya mata na Abdul Muttalib kakan Annabi, fa sittun, su shida ne. Kun ga ya hala gayya da yawa. Wa hunna sune Ummul Hakim wa hiya al-Bayda, wa Barra wa Atika wa Safiya wa Arwa wa Umaima. Yasa da aka haifa wa Annabi jika aka sanya mata suna Umaima. Za mu zo mu samu karin bayani akan Safiya da Arwa. Arwa ta wannan layi ne Usman bin Affan radiyallahu anhu ya fito, da Umaima, waɗannan su ne ‘ya'yansa. To, karfa mu manta dalilin da ya sa Mallam ya kawo mana wannan. Abdul Muttalib da ya ga irin ƙalubale daban-daban da yake fuskantarsa, sai ya alwashi, ya ce idan Allah ya bashi ‘ya'ya, ya bashi ‘ya'ya maza guda 10, to ya yi alkawari zai yanka ɗaya. Taƙarruban ilallahi ta'ala, domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To gashi Allah ya bashi yaya 10. Daga cikinsu kuma akwai Abdullahi, shine mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kai tsaye shi yasa ya shiga mana cikin tarihin Abdullahi walidu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda me? Saboda duk diraman akan sa ta kare. Cikin yaya 10 ɗin nan da Abdul Muttalib ya samu, sai Allah ya kwalla Faransa akan Abdullahi. Wani lokaci haka ne, in ka samu yaya sai Allah ya kwalla faranka akan wani, to sai ka yi taka zanzan ƙwarai da gaskiya kan wani ko wata a ciki, to sai ka yi taka zanzan. Don ba ka yi taka zanzan ba za ka yi zalunci. Kuma in ka yi zalunci don kana uban su ranar tashin kiyama ba zai sa a barka ba. To wani lokaci kawai kaddara ce. In Allah ya kwalla faranka akan mutumin kirki, falillahi alhamdu wal minna. In Allah ya kwalla faranka akan matsiyaci, shine shaidanin gidan, to wannan zai ce wal iyazu billahi ko Allah ya sauwake. Don akwai inda dole sai ka dan yi dibi-dibi, wallahi sai Allah ya taimake ka. To ga 'ya'yansa nan, kuma lokacin da ya samu 'ya'yansa ya ce a je a yi kuri'a, a je a yi kuri'a wanda za a yanka. Tunda yanzu idan aka ce 'ya'ya su je su fitar da wanda za a yanka, ya za su yi? Shine kullum muke buga misali, muke ce yanzu da Allah ta'ala mu masu gidaje ya ce idan muka samu 'ya'ya 10 mu yanka ɗaya shine lahiya, shine abin lahiyanmu. To in ka samu 'ya'ya 10 ya kace su je su yi shawara, ya za a yi kenan? Ai wata rana ma Allah za ka nemi 'ya'yan duk sun watse sun shiga duniya. Kawai sai dai Afirka da 'yan ƙanana wanda ba su da wayo, ba zan yaya ba ne. Ko kuma a ce za a duba a gani, yawwa, wanda suka fi jiki suka fi cin abinci, to wani in ya san cewa wallahi za a yi lahiya da shi zai fasa cin abinci. A kwana 3 zai rame, ya koma ɗan feret, ya ce to sai mu ga wanda za ku yanka. To shi yasa irin wannan yana da wahala. Aka ce a je a yi ƙuri'a tsakaninsu, aka yi ƙuri'a, sai abu ya faɗa kan Abdullahi, shi kuma yana Allah Allah kar ya faɗa kansa. Jarabawa. Ya ce aje a sake, aka sake, sai da aka yi sau 3. Kawai sai ya rufe idonsa, sai ya kama shi ya ce bari ya je, kawai bari ya rufe idonsa ya cika alkawari, tunda shi Allah ya cika masa alkawari kuma ya daidaita masa al'amura a Makka, sai abin da ya ce. Ya ce to shi ma bari ya cika alkawari. To lokacin da ya je sai kawunayen Abdullahi, suka ce ba za su goyi baya ba, ba su yadda ba. Su suna ganin ƙuri'an da aka yi ba daidai ba ne. Ka gani, dangi wajen uwa su suka zo suka ce ba zai yiwu ba. Aka kama fige-fige. Ai kaman wanda zai yi hijira ne, ya fito da matarsa da ɗansa. Zai yi hijira daga Makka zuwa Madina. Nan gaba za mu samu cikin waɗanda suka yi hijira Allah ya jarrabe su. Da ya zo zai fita sai aka ce ma ‘yan uwanta, wane fa zai sulale ya hijira da ‘yarku. Kawai sai suka fito suka ce baka isa ba. Eh, baka isa ba. Ba za ka fita da ‘yarmu ba, sai dai ka fita kai kaɗanka. Ya ce, a kiya za a yi tun daga matarsa. Suka ce, ai matan mu muka baka, to mun fasa, yau mun ƙwace ta. Suka ƙwace matan. Suka ce sai dai ya tafi haka. To tun da sun ƙwace mata da ɗa, a ƙa'ida kuma ɗan nan ba nasu ba ne, suna da iko akan matar. Shi kuma sai ‘yan uwansa suka fito suka ce, tun da kai mun hana ka hijiran nan kaƙi, mun hana ka sabon addini nan kaƙi, to ka je, amma ɗan nan ba za mu bari wa matan nan ba sai mun ƙwace shi. Kun ga ana ƙoƙarin a raba uwa da ɗanta. Su kuma ‘yan iskan Makka suka ce dukiyansa da ya fito da ita zai tafi hijira, ba za su bar shi ya hijira da ita ba. Suka ce ai haka ka zo garin nan su ulukun lama lalaka. Haka ka zo talaka baka da sisi a garin nan ka samu dukiya, ba za ka tafi da dukiyar mu birnin Madina ba. Suka ƙwace dukiyar. To, su waɗanda suke da mata ‘yar uwarsu suka ce ba za su ba da yaro ba, ya za a yi araba uwa da ɗanta? Su kuma dangin miji suka ce ba za su bar musu yaro ba, tunda sun hana ta tafiya da mijinta, ɗan uwansu ne. Idan za su batta ta tafi da mijinta to za su bar mata ɗanta. Su kuma danginta suka ce ba za su batta ba, su ma suka ce ba za su bar musu yaro ba. Garin fige-fige aka cire hannun yaro. Eh, shi yana gani, amma bai isa ya komai ba, kamar yadda za mu gani a cikin tarihi. To kun ga wannan jarabawa ce. Kuma haka ya tafi. Sai daga baya da ta kuka tukuna, sai wani a cikin danginta sai ya zo kawai yana ratsawa ya ganta tana kuka, ya ce wannan kaman wance aka ce ita ce, ba ta cin abinci, ba ta kaza. Ce a'a, oke ita ce mijinta ya kaza kaza kaza. Ya ce ba ku isa ba. Shi yasa yake son dattawa. Ya ce ba ku isa ba. Ya ce ku haɗa mata abin da ya kamata je ta samu mijinta, kar kowa ya taɓa ta. To shine aka haɗa mata abin da za ta je zai kai ta birnin Madina wajen mijinta. Su kuma waɗancan da suka je an sake ta, sai suka zo mata da ɗanta suka bata, suka ce ta je birnin Madina da ɗanta. Wannan shine jahiliya. Wani lokaci suna da asabiyya, tribalism, mun karanta a can baya. Allah ya kyauta. To, tunda an je an yi ƙuri'a, abu ya faɗa kan Abdullah, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya je zai yanka shi, kawunayensa suka zo suka ce a'a. To da yanzu an yanka Abdullahi, to da za a samu annabi? Ai kaga ba za a samu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawo abubuwa cikin abubuwa domin a fassara mana rayuwa. Shine ya ce to yaya zai yi? Sai aka samu tsofi sai suka ba shi shawara. Suka ce tunda abin ya zamo haka zai zamo rigima. Akwai wata boka. Tunda su sun yadda, shi yasa tun farko ya kawo mana shimfiɗa. Abinda boka ya yanke hukunci shi suke tafiya a kai. A je a samu wannan boka, in aka same ta ita za ta yanke hukunci. Shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka bala daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.